Rarara ya shiga uku a hannun 'yan Nijar. Tinubu ya fito da sabuwar dabara a kan 'yan ta'adda. Tabbas da alama al'ummar ƙasar Nijar tun da suke ba su taɓa fusata da wani mutum kamar yadda yanzu suka fusata da Dauda Kahutu Rarara ba. Domin ko wasu ma ji suke kamar su kama wuyansa su shaƙe shi har sai ya mutu. Wasu ji suke kamar su sa bindiga su ɗirke shi, wato su harbe shi. Da dai sauran tsananin tsana da wasu daga cikin al'ummar ƙasar Nijar ke wa Dauda Kahutu Rarara. A halin yanzu ma dai tsananin tsanar da wasu daga al'ummar ƙasar Nijar ke wa Dauda Kahutu Rarara ba ta tsaya iyakan Dauda Kahutu Rararan shi kaɗai ba, wanda a yanzu jama'a da yawa 'yan Najeriya da ke zama a Nijar sun yi baƙin jini saboda Rarara. Duk waɗannan abubuwan kuma sun ɗauko asali ne tun bayan zafafan kalaman da Rarara ya aika wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, inda 'yan Nijar ke kallon kalaman a matsayin gagarumin cin mutunci da tozarci da kuma wulaƙanta shugabansu. Daga ciki har da magana da Rarara ya faɗa cewa ya ba wa Abdurrahman Tchiani wasu 'yan kwanaki ya gaggauta mayarwa Muhammad Bazoum mulkinsa. Idan kuma ba haka ba, to zai fara zazzago zafafan waƙoƙi zuwa ga Abdurrahman Tchiani ɗin. Wato dai Rarara a matsayinsa na mawaƙi, wanda a wata Hausar ma ake cewa maroƙi, shine kuma yake aika gargaɗi zuwa ga shugaban ƙasa sukutum na Nijar. Wato dai yanzu kai tsaye za a iya cewa idan Rarara ya kuskuren ɗaukar ƙafarsa ya shiga Nijar, tabbas akwai babbar matsala. Domin kuwa idan ba sa'a ba za a tafka aika-aika. Bari ku ji kakkausan martanin da wani ɗan Nijar ya mayarwa Rarara akan wannan maganar kafin mu ɗora a labarin.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Rarara, in kwana 20 sun kai cif baka fito ka fara waƙoƙi ba, uwarka da jina ta aihe ka. Ba kaga kana cikin Nigeria ba, kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko? Kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko? To in kwana 20 sun ka cika, Rarara ka fasa, wallahi uwarka da zina ta aihe ka. Abinda zan cewa kenan, banda wani bayani. Al'ummar Niger, ku tura mai kuma ku gaya mai wane ne ya yi wanga bidiyo. Ni ban gaya mai ko ni wane ne, amma ku gaya mai, ku tura mai ya san abin da yake na yana yi. Niger ba tasu bace, bai da halaka da Niger, ya san abin da yake na yana yi. Kuma na yi yana cewa wai in Abdurrahman Tchiani milki yake so ya to sa, wacce ma shi milki yake so balle ya to yi siyasa. Gyara ne sun ka zo, banna ce, abu ne sun ka an ka ɗauka hanya wadda za ta nutse ƙasar mu. Sun ka duka sojojin Nijar, duka sojojin Nijar suka haɗe kai domin su tsaida duk wata mugunta da wata cuta da ake ma ƙasar mu ta Nijar, dan a kawo haske, a kama al'umma haske cikin ƙasar su, a tsaida komi da wanda zai cuta ma al'umma.
Shi ma dai wani babban malami da ke Nijar ya yi magana mai tsoratarwa akan wannan al'amari, wadda idan Rarara ya saurara wataƙila zai tsananin firgita.
Da zan saki wani bidiyon da na rantse da Allah iyallan wannan mawaki da ‘'ya'yansa da danginsa in kaka sun zauna da shi to za su kashe shi ne. Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Da Allah ku tsaya ku saurari wannan bidiyo da zan ɗaura da kuma ɗan ƙarin bayani da zan yi a ƙarshe.
Duk wanda yake ƙasan nan ya san kwanan baya an ta cece ku ce tsakanin Najeriya da wa da Nijar. Kuma mu tsakaninmu da Nijar ba abin da ke tsakaninmu sai alkhairi da mutunta juna da ganin darajar juna, domin abin da ya haɗa mu da su addini ne, mu kuma ba mu da abin da ya kai addini. Cin mutuncin mutanen Nijar cin mutuncin mu ne, makwabtanmu ne, ƴan uwanmu ne na jini, ƴan uwanmu ne na addini. To tsakani ga Allah, ko da mutum yana ganin yana da alaka da gwamnati ko yana da alaka da wasu masu zuga shi, akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Kwanan baya 'yan Nijar sun ta zagin Najeriya sakamakon ɗanmu wannan Rara mawaƙi yana zagin su, yana zagin shugabanninsu, su ma suna zagin shugabanninmu. Bahaushe ce ɗan kuka mai jama uwa ta mai jifa. Yadda naga ana zagin mahaifiyar Rara abin bai min daɗi ba, saboda mai dattijuwa ce kuma ba ita ta aike shi ba, kuma wani baya wato wala taziru waziratun.
Jama'a, wallahi wallahi na rantse da Allahn da yake busa rai kuma yake zare rai, in ba dan tsoron Allah ba, in ba dan idan ka rufa wa ɗan uwanka musulmi asirinsa Allah zai rufa maka asiri ba, in ba dan ire-iren wannan mutane, mutanen kirki masu hankali, masu ilimi, dattijawa Masu ƙaunar Arewa, masu son a zauna lafiya ba, in ba don iyalin wannan mawaƙi ba da ‘'ya'yansa da kuma danginsa ba, wallahi da na saki wasu bidiyoyuka, amma musulunci bai yarda ba ka tona ma wani asirinsa, ko da komi zai yi, domin Annabi ya ce man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa wa muslim dan wansa asiri, to Allah zai rufa ma sa asiri duniya da lahira. In ba da haka ba, da zan saki wani bidiyon da na rantse da Allah iyallan wannan mawaki da ƴaƴansa da danginsa in kaka sun zauna da shi to za su kashe shi ne, amma sai sun rabu da shi. Dan na ga mutane suna mamaki ana zagi mahaifiyarsa bai damu ba. A'a, akwai abin da ba ku sani ba, amma ni ba zan faɗe shi ba, kuma insha Allah ba wanda zai sani, saboda muna fatan ya shiryu. Kuma bawan Allah abin tausayi ne. Mutane suna cewa 'yan Nijar kar ku damu, kar ku yi fushi. A'a, wallahi abin tausayi ne. Maganar sa ba ta tasiri. Hanya ce ya bi na jahilci da hauka da wawanci. Shi yasa mu wallahi tausayin sa muke. Gurin su ba zai cika ba har abada, har abada ba za ma kama hanyar cika ba. Shi yasa abin tausayi ne. Mutumin da a ƙasar su baya yawo, yau da zai fito a ƙasar tashi za a kashe shi. Mutumin da zai zagi wani a ƙasan shi wani ya rama, to kaga ai abin tausayi ne. Yau a ƙasar ka a ce an tsane ka, to mu ba abin da za mu yi. In ba dan haka ba, wallahi da na saki bidiyon nan, da na saki bidiyon nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya mutu da bakin ciki.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ta ƙirƙiro wata sabuwar dabara ko kuma wata sabuwar hanya wadda za ta iya mai da ta'addanci ya zama tarihi a arewacin Najeriya, wato wadda za ta iya magance duk wani ta'addanci da ake yi a arewacin Najeriya. Bola Ahmed Tinubu shi da jami'an gwamnatinsa na Najeriya sun fito da sabuwar hanya wadda za su iya juya akalar ɗan ta'adda, yanda za a sauya tsarin tunaninsa daga mutumin banza ya koma mutumin kirki, wanda tuni har an ƙaddamar da wannan shiri a hukumance a kuma dokance. Aƙalla dai 'yan ta'adda mutum 30,000 ne ake sa ran za a iya fara sauya akalar tunaninsu, waɗanda suka fito daga jihohin Katsina da Sokoto da Zamfara da kuma Kebbi. Tun daga shekarar 2019 ne dai ta'addanci da garkuwa da mutane ya ƙara ta'azzara a arewacin Najeriya, wanda aƙalla kamar yadda shafin DW ya rawaito, an sace mutane ɗai-ɗai-ɗai kusan mutum 10,000, sannan kuma an raba mutane sama da 700,000 da mahallinsu. Sai dai jama'a da dama a Najeriya na kallon wannan sabon tsarin na shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa a matsayin wani abu da Bahaushe ke cewa shafa labari shuni, wato labarin ƙanzon kurege, ko kuma a ce labarin da yake shiga ta nan ya fita ta can. A taƙaice dai magana ce ta zunzurutun ƙarya, kamar yadda wasu 'yan Najeriya ke martani akan batun.